Kasan idan ka samu gabo wanda bai san duniya ba, shi in yana samun kuɗi yana ganin kamar bai zai yanke ba. Yadda ka ga Allah ya sa wa mutum rai yana tafiya yakan faɗi ya mutu, haka dukiya Allah ke sa mata ajali. Haka dukiya Allah ke sa mata ajali. Yadda kwanakin mutum ke karewa, shi yasa duk wanda kaga Allah ya bashi abin duniya amma dukiyarsa ta kare a gina gida, a sayan mota, a yi kaza, bai more kuɗi ba. Bai more kuɗi ba. Dukiya lahira ake ginawa da ita. Wanda ya sani, Abdullahi dan Abbas ce duk wanda Allah ya bashi kuɗi kamar an bashi kidin shiga aljanna ce. Yanzu wannan kafet da aka saka a cikin masallacin nan, ba sallah ba ko hutawa ka zauna ka yi, da aka yi lada ma wanda ya sa kafet, ko hutawa ka yi aka yi. Dukiya kiyama ake nema. Ba laifi ba ne ka yi gida mai kyau, ka shiga mota mai kyau, ka ji daɗi, amma dai kuma in ya ƙare wannan ita ce manufar dukiyar, baka mori kuɗi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, faraga ka qabla shughlik, dama da ka samu na lokaci kafin abubuwa su addabe ka, ka shagaltu. Duk lokacin da ka samu raran lokaci, ka san wani haka kawai fim fim fim, wannan fim Hausa fim zai je kalli part 1, part 2, part 3, awa 3 a banza. Me fim yake kara maka? Wani ci gaba? Tun da kake ka taba shiga wani gida kaje ka samu mijin yana waƙa, matar gidan tana amsawa? Ba ƙarya ba ne? Wani gida ne ka gani a unguwanku matar tana waƙa, mijinta yana amsawa? Bata lokacin ka kawai za ka yi. Bata lokacin ka kawai za ka yi. Yaushe za ka ba wa fim awa 3 a rayuwarka? Sai dai wadda bai san kimar lokaci, sai dai wadda bai san kimar lokaci ba. Faragaka qabla shughli. Annabi ya ce ka ribata, ka ribaci, ka ribaci